أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin ɗawafi. Amma kafin mu ci gaba, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku like, ku share domin 'yan uwa su amfana. A wanda ya mafarki ya ga yana ɗawafi a Ka'aba, to mai mafarkin idan bawa ne za a ‘yanta shi, zai samu inci kenan. Idan kuma mai yawan aikin saɓo ne, to zai samu ‘yanci ga barin shiga wuta in Allah ya yarda. Idan kuma gwauro ne, to zai yi aure kuma ya kewaye matarsa kamar yadda ya kamata. Idan kuma shi ɗin mai daraja ne, to zai samu ainihin ƙarin daraja madaukakiya insha Allahu. Sannan sau da yawa ɗawafi a mafarki yana nufin cikawa da alƙawari. Sannan wanda ya mafarki ya ga ya yi aikin haji kuma ya yi ɗawafi a ɗakin Ka'aba, to hakan na nuni ne da gyaruwar addininsa da daidaituwarsa a kan hanya, wato ainihin hanya ta ƙwarai wacce take siratul mustaƙima, da samun dace a wajensa daga Allah Maɗaukakin Sarki, da kuma ainihin aminci ga abin da yake tsoro, da ainihin bashin da zai samu ya biya, da amanar da zai cika ta ga ainihin al'ummar musulmai, domin kasancewarsa amintacce ma'abocin aikin ɗa'a da ibadu. Sannan sau da yawa ainihin ɗawafi yana nuni da cikawa da alƙawari da kuma ainihin kafara daga rantsuwa. Mutum zai sami yin kafara daga rantsuwan da ya yi. Kuma ɗawafi sau da yawa yana nuni da shiga cikin al'amarin wani shugaba, shugaba maɗaukaki ne a wajen daraja in Allah ya yarda. A nan muka zo muku ƙarshe daga fassarar mafarkin ɗawafi. A kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like, ku share kuma domin 'yan uwa su amfana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله.